أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
الرابع نهدو يعتبر الاستقرار في المسجد, wato cikin shuruɗin sujud, abin da ake la'akari da su a wajen yin sujada. Mun zo abu na huɗu, shine ana lura da al-istiqrar fil masjid. Istiqrar shine daidaituwa na shi masjid, abin da za a yi sujada akan shi, wato ya zamanto ba abu mai rawa ba, ya zamanto mustaqir, a tsaye yake. An gane?
Na'am.
Fala yajzi wada'ul jabha alal wahli, baya wadatarwa yin sujada akan me?
Wahal.
Mutum ya ɗora goshinsa akan laka ko ka ce taɓo. Waɗin nafsu shi ma ƙasar da ta haɗu da ruwa ɗin. Me yasa ba za a yi ba akan laka? Saboda laka ga ba mustaqil ba ce, da ka ɗora goshinka za ta lotsa sai ta baje. Haka nan taɓo ko ƙasar ta cakuɗu da ruwa.
Na'am.
Da haka tunda babu su zamanto mustaqir ba, ba istiqrar akan wannan masjid din da aka ɗora goshi, za a ɗora goshi akan sa, samata sai da ce kar a yi sujada akai. Aw turab, ko kuma yin sujada akan ƙasa, allazi la tatamakkana aljabha alaihi, ƙasar da goshi ba zai iya daidaituwa a kanta ba, da ka ɗora goshinka za ta bace.
Na'am.
Dole zamanto ƙasa ce sabita wacce goshi zai iya hawa kanta ya tsaya. Wala ba'sa bisujudi ala dini idza tamakkanat aljabha alai. Mun ci babu laka, ƙasa da ta haɗu da ƙasa da ruwa ɗin, samati sai da ce babu laifi za a iya sujada a kanta wannan ɗin, amma da sharaɗin in za ta iya ɗaukan goshi, wato goshi ba ta yi narkewar da irin goshi yawa kanta ya zamanto ta baje ba. Ga ta dai ɗin ce, amma goshi zai iya hawa kanta ya tsaya, wato ba ta yi tsululu ba.
Na'am.
Walakin iza lasika biha shay'un min ad-din, to sai dai idan kai sujada akan wannan lakar ƙasar da ta da ruwa, da kai sujada akan ta sai lasika wani abu na ƙasar sai ya makale, da kai sujada akan ta sai ka cutawo da wani dunkule na ƙasar, shine iza lasika biha shay'un min ad-din azalahu lis-sajdati saniya. To in ka tashi zaka koma sujada ta biyu, ka fara kawar da shi.
Na'am.
In kana kula ga mutane musamman wanda goshin shi da ruwa, in suka yi sujada ta farko za ga sun ɗebo da ƙasar nan ta dankare a nan goshin su.
Eh, sosai.
To sanda su koma sujada ta biyu yanzu wajibi ne mai kome su share ta, sannan su ƙara ɗora goshin su akan ƙasar.
Na'am.
Idan ba su yi haka ba, me yasa? Saboda in ba su yi haka ba yanzu ya zamanto goshin su ba akan yanzu ƙasar ce ta ƙara hawa kan me?
Come on.
Kan wata ƙasar, ba goshi ba. Kuma goshi muke so ya hau kan me? Ya hau kan ƙasa.
Na'am.
Da haka in ya zamanto ƙasar ta maƙale, lasika ta maƙale akan goshi sanda kai sujada da farko, tunda mun ce ɗini ce tana ɗauke da ruwa, haka za ta iya maƙalewa.
Na'am.
Ko da busasshiya ce, in goshin naka da ruwa kaga za ta maƙale.
Na'am.
So sanda ka tafi sujada ta biyu sai ka share ta, dan ya zamanto yanzu goshinka ne nafsi shine kuma zai ƙara hawa kan wata ƙasar, ba waccan ƙasar da ka ɗauko akan goshinka ba.
Na'am.
Iza kana mani'an anil mubasharatil jabha lil masjid, idan ƙasar da ta makale lasaka din ta kasance mani'an, za ta hana mubasharatil jabha lil masjid, ya zamanto goshi ne mubasharan ya hau kan abin sujjada ƙasar. In ta zamanto mani'u, yanzu za mu ce yanzu ba goshi ba ne kuma ya hau kan ƙasa, ƙasa ce ta hau kan ƙasa.
Yawo.
To in ta zamanto haka wajibi ne. Amma in zamanto kurin makalewa ce basita, Ta yadda koda da ƙasar za a ce za a nafsin goshin ne, bata zamanto hajib ba, ta hana goshin inda za a yi sujada ya hau kan abin sujada ɗin ba, kan ƙasa ɗin. To wannan babu laifi don makalewarta. Sai ta yi yawan da ta manne a jikin goshi ta yadda yanzu ta zama hajib.
Ta mamaye kamar wannan.
Yawwa, ba ta mamaye ba kurin, ta zama ta yi kaurin da yanzu ta zama hajib tsakanin goshinka da wannan ƙasar, yanzu wani abu ne a tsakiya. An gane?
Na'am, fahimta.
Alkamis na biyar, yu'tabaru fil masjid aljabha, masjid aljabha at-tahara. Ana la'akari da inda za a yi sujjadar, masjid aljabha, inda za ka ɗora goshinka ya zamanto yana da tsarki. Kada a yi sujjada akan abin da yake najis ko mutanajjis. Abin da zai zamanto an ɗora goshi a kansa shine masjidil jabha, wurin da za a ɗora goshi a sujjada akan shi, ana la'akari da mi at-taharatu. Wa kaza al-ibahatu ala al-ahwat lizumum. Haka nan ana la'akari da mi ya zamanto mubah, halattacce bisa itiyadi na wajibi. Fatawa ce ya zamanto wurin mai tsarki ne inda za a yi sujjada, inda goshi zai hau, sannan ya zamanto kuma halattacce ba magasubi ba, al-ibaha kenan. Wa tajzi taharatu tarf allazi yasjud alayhi. Amma yana wadatarwa me iya gefen tsarkin gefen da za a yi sujada a kan shi. Misali ba na turban nan babban wannan, misali ba wannan wacce turba, a ce goshinka iya nan zai hau, to nan ɗin kuna ake so ya zamanto mai sharaɗin ya zamanto mai tsarki. Amma da a ce nan akwai najasa fa, wannan bai cutarwa. Iya nan ne goshinka zai hau, to dan nan akwai najasa babu laifi. Iya ɗarf ɓangaren da goshin zai hau nan ne sharaɗi ne ya zamanto ɗahir.
Inda goshin zai hau. Ya zamanto mai tsarki.
Amma wurin musamman in turba mai faɗi ce, ko normal ordinary ƙasa ta haƙiƙa mutum zai yi, ba sai duka ƙasar, a iya inda goshin yake ko da kusa da ita
Ta zamanto mai tsarki. Ko najas mutanajis.
akwai najas. Ko mu ɗauka a ce wannan ganye ne, ai ana yin sujada akan ganye, wannan ganye ne, kaga ai goshinka iya nan kurin zai hau. To ko da nan da nan da nan da nan akwai nisa babu matsala. Iya mahallin ɗarf inda goshin zai hau nan ne ya zamanto sharaɗi, ya zamanto ɗahir.
Tahir. Na'am.
Shine wallazimu wa tajzi taharatu ɗarf allazi yasjudu alaihi wala tadurru najasatul batin aw tarf al-akar. Najasa baɗina bata cutarwa. Me najasa baɗina? Nan da najasa sai ka sujada akan nan, kaga nan baɗina ce, boyayya ce. Ta wannan najasa ba ta cutar da me, tunda ba sariya bace, ba na so take ba. Ko misali in ganye ne ko takarda ne ko wani abu da za a yi za ka yi shi a nan take, kai kuma za ka yi a nan, kaga ta zama najasa baɗina. Ko kuma ne muka bayani najasa ɗarf ta gefe, duk ba ta me, ba ta cutarwa.
Gefe na tudur.
Wala tadurru najasatul batin aw tarfil akar. Wal lazimu, samatu sayyid ya ce abin da yake dole taharatul miqdar allazi yu'tabar wuqu'ul jabhati alayhi fi sujud, tsarkin iya bigiran da goshi zai hau kansa a wurin sujada, iya wannan miqdarin da shine goshi zai iya hawa, to shine ake buƙatar dole ne zamanto ɗahir. Fala ba'as bi najasati za'ida alayhi, babu laifi wurin da ba nan ba abin da ya karu akan iya gwargwadon da za a sujada shi dan ya najastu. Az-za'idu ala miqdaril mahallin sujud, shi wannan babu laifi dan ya najastu. وقد تقدم الكلام في اعتبار الإباحة في مكان المصلي في المسألة 211. أي شرط بي يكاو ɗahara da ibaha, ya faɗa mana kaifiyar ɗahara abin da muke buƙata. To ibaha fa, sai ce ibaha bayanin ta ya riga ya gabata amin
Amma ta
a wajen makanin musalli. Nafsin wannan yadda muka cewa wurin mai sallah zai zamanto mube, sharaɗinsa ibaha ba magsubi ba, ba shi da alaƙa da haƙƙin wani. To haka ma nafsu shaina wurin sujjada ba sai ya maimaita ba.
Can ba buƙatar sai ya tsaya nan.
Sai ya bayanin wannan ya riga ya gabata a matsala ta 211 da muka karanta.
Wadai.
Wadi.
As-sadisu, na shida, yajibu zikru fi sujud. Sannan a cikin sujjada wajibi ne yin sujjada, yin zikiri. Kamar yadda muka faɗa a cikin ruku. Wajibi ne, sai dai ba rukuni ba. Wajibi ne yin zikiri a cikin sujjada. Wal halu fihi kama zakarnahu fi zikirin ruku. Yanayin yadda ake yin zikirin sujjada din kamar yadda muka ambace shi a zikirin ruku'u. Mun kashi kashi biyu, akwai subhana rabbiyal azim wa bihamdi ko kuma subhanallah subhanallah, da wannan siyar ɗin da muka kawo. Muka ce mutum zai iya yin kowanne. To nafsu shi ma'ana haka halin yake a nan a zikirin sujuda. Illa anna tasbihatul kubra huna subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Bambanci kurin shine a bambancin in babban tasbihin zaka yi dogon. A ruku'u subhana rabbiyal azim wa bihamdi, amma ana subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Amma a wannan ƙananan fa subhanallah subhanallah nafsu shi, ba bambanci, yanda zaka yi shi a ruku'u uku haka zaka yi shi a sujada uku. As-sabi'u, na bakwai, yajibul julusu baina sajdataini. Wajibi ne zama tsakanin sujadu guda biyu. Kowace raka'a tana da nawa? Tana da sujada guda biyu. To in kai sujada farko wajibi ne kuma kai wannan zaman kafin ka tafi mai sujada ta biyu. Ba ganin dama ba ne ba. Za ga wasu ko sauri suke ko rashin sani, mutum ya yi sujada farko ya dago bai gama kai zama kurin ya ƙara dungurawa.
Ya ƙara.
Bai kai ga zaman ba kurin ya koma, ko sauri ne ko rashin sani ne, Allahu a'lam. So bayan an yi sujada farko za a dago a tafi sujada ta biyu, to dole ne a zauna. Wannan zaman da ke tsakanin sujjadu guda biyu wajibi ne. Sannan mutum ya koma mai sujjada ta biyu. Wa amma jalsatul istiraha ba'da sajdati saniya fa wujubuha mabniyun alal ihtiyar. To amma akwai zaman da yake yin shi me bayan an yi sujjada ta biyu kafin a miƙe. Shi ake cewa jalsatul istira, wannan ɗan hutun da ake ɗan kaɗan.
Istiraha.
Shi ma wannan wajabcin shi ihtiyadi ne. Wajibi ne ka zauna amma binan alal ahwat. Ihtiyadi ne wujubi jalsatul istira. Amma aljulus baina sajdataini wannan fatawa ne. Baka da ikhtiyari. An gane? Amma nan kana da ikhtiyari, idan kana buƙatar fatawa ka tafi wajen wani marja'in jami'ul lisharai, in yana da fatawan ba sai ka yi ba shikenan. Amma dai samahati sai in zaka yi takalili da shi to kana buƙatar mai wannan zaman da ake cewa jalsatul istira. Shi sa ce fa wujubaha ay wujubu jalsatul istira mabniyan alal ihtiyar. Athaminu, na wajibi na takwas, yu'tabaru al-maqsu fi hali sujudi. Ana lura kuma da zama al-maqsu. Maqsu shine ɗan jira, ɗan sauraro, jinkiri, ko kira shi jinkiri fi hali sujud a lokacin da aka yi sujada. Gwargwadon ya za a yi jinkirin bi miqdari ada dhikril wajib, gwargwadon yadda za ka yi zikirin wajibi, gwargwadon lokacin da zai ɗauke ka ka gama wannan zikirin na wajibi, to wannan jiran wannan max wajibi ne. Kai zaman tukurin kana dungura goshinka kuma ka ɗago, to me kenan kai wannan ba sujada sunanta ba. La, sai ka yi max, sai ka ɗan saurara, sai ka ɗan jira gwargwadon yadda zai ishe ka yi me, ka yi wannan zikirin na wajibi. Kama yu'tabaru fihi, kamar yadda ake la'akari a cikinsa istiqraru badnul musalli. Lokacin da kai sujadar wannan max ɗin, jiran da muka ce za ka yi, ɗan sauraron da za ka yi, ana buƙatar jikinka ya zama to ya sami istiqrar, ya daidaita. Ka sami istiqrarul badan a halin wannan sujud ɗin da kai. Fala yajuzul iklalu bihi ma al qudrati alayhi qabla rafa ar-ra's minhu. Baya halatta mutum ya samu haifar da matsala a cikin me wannan istiqrar ɗin.
Wannan max din da muka ce yayi kuma jikin shi samu istiqrari, kar ya haifar da matsala, wato kai ya sa shi ya ƙi yin shi yanda ya kamata, shine iklal kala, wato ka samu matsala akan wannan, ya zamanto kafin ya dago kan shi bai samu wannan max din ba, kurin yana dungura wuf ya dago. Akwai wasu yana jin za ga sujada haka ake gum gum, dama ba zancen zaman dago ma dan dago haka haka, kurin ana dungura gum gum, sai ka rasa saurin mai mutum yake. So shine samati sai fala yajuzul iklalu bihi, ai iklalu me damir menene bihi, iklal bil max, wannan sauraron da muka ce ma'al qudrati alai, matuƙar zaka iya, akwai dama, wato babu larura. Qabla rafa'ir ra's minhu, kafin ka dago daga sujjada. Walau fi hali adamil ishtigali bi zikr al wajib alal ahwat luzum, ko da ku a halin da ka gama zikirin wajibi ne, to ana son jikinka ya zamanto mustaqir. Kada ka ce ai an ce almakas din iya gwargwadon zikirin wajib, tunda ka gama zikirin wajibi yanzu kun sai kai ta motsin ka kuma la. An gane? A ya ce ko da a halin da ba ka shagaltu da zikirin wajibi ba, ko ka ɗora goshinka baka fara zikirin ba, ko bayan ka gama zikirin kafin ka ɗago, duka wayannan farag ɗin na kafin fara zikiri, zikirin wajib, da bayan ƙara zikirin wajib kafin ɗagowa, to kaga ai lokacin baka shagaltu da me zikirin ba. To ko da a wannan halin shi ma ihtiya'i na wajibi ya zama to jikinka mustaqir, baka soshi soshi, baka motsa motsi. Na'am, la ba'sa bi tahriki ba'd al-asabi, sai dai samati suke babu laifi mutum zai iya motsa ɗan yatsunsa, ka asabi al-yad, kamar ɗan yatsun hannu, malam yadurru bi sidqil istiqrar urfa, matuƙar yin hakan ba zai kore cewa yanzu mutum kuma ba za a ce wannan mustaqir ba ne ba.
Ya sujada kana.
Eh, haka kana ta haka kuma kila wani gani a urfi ta wannan bai samu nutsuwa ba, bai samu istiqrari ba, gaira mustaqir. In urfi motsi da yan yatsun zai hukunta a urfi a ce yanzu lasta mustaqirran, to kuma baya halatta. Amma mujarradin dan motsi haka da a urfi bai kore kasancewa kan a halin istiqrar, babu laifi. Na'am, la ba su bi tahrikil ba'd al-asabi ka asabi al-yad ma lam yadur bi istiqrar istiqrar urfa. Wal ahwat al aula, sai da ihtiyadi na mustahabbi, i'adatu zikr law taharraka haluhu min ghairi amdin, shine mutum ya maimaita zikirin wajibi da a ce zai yi taharruk, zai yi motsi a lokacin da yake yin shi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kai taharruki, kaga an samu ajamin istiqrar, kuma kana cikin zikirin wajibi. To ihtiyadi na mustahabi wannan, in ka gama susan ka koma istiqrar, ka maimaita wannan zikiri din, kaka wadatu da shi, saboda an ce ana son istiqrari a lokacin da ake yi zikirin wajib. To kai sai zaman to kayi taharruki a lokacin da kake zikirin wajibi, to ahwat istihbaban shine ka i'adatu zikir din. An gane? Shine i'adatu zikir law taharraka haluhu ay halul istiqrar min ghairi amdi, matuƙar in ba da gangam ne mutum ya ba. In ba da gangan ne, kamar da gangan ne kuma shikenan ya zama wani abu daban. In ba da gangan kai motsin ba, to ita yi kamar mai. Mas'ala: man lam yatamakkan min al-inhina ittam lis-sujud, wanda bai samu damar yin
Afwan, in ya zama da gangan ne kenan, sai dai a ce ba za a ce sallar shi ta ɓaci ba, amma dai ya yi
Ya aikata makruhi sosai.
Makruhi.
Zai iya kaiwa in ya fita daga hai a sallah ma zai iya bata mai sallah. In mutum motsin yayi yawan da yanzu ya zama fi'il, ya zama wani aiki ne mai zaman kansa, zai bata mashi sallah. Duk aikin da zai cire mutum daga hai a sallah yana cikin mubtilatus salat, sallar shi ta ɓaci. Man lam yatamakkan min al-inhina'i tam lis-sujud, wanda bai samu damar yin inhina'i cikakke. Inhina shine muka ce me wannan karkata da zaka yi ka dora goshinka akan abin sujada. To wanda bai samu damar yin shi cikakke ba fa, yanda ake so ka dora goshinka kai sujada sosai, normal sujada, wanda bai samu damar yin haka ba ya Me hukuncin shi? Shine sai da ce fa in amkanahu al-inhina bi haddin yasduqu ma'ahu sujud urfan wajaba alaihi. To idan ya zamanto zai iya inhina'i gwargwadon haddin da za a ce mishi yayi sujjada a urfi, to wajibi ne haka. In yi wani inhina'i din, sannan kuma wajibi ne an yarfa ma yasjud alaihi ila haddin yatamakkan min waje aljabhat alaihi. Ya ɗauko abin sujjada ɗin kuma ya ɗora goshinsa a wajen. Misali, ayin iya haka kurin zai iya karkatawa, ba zai iya yin ƙasa sama da haka ba, to wajibi ne haka. Sannan sai me? Sai ya ɗauko abin sujjada sai ya kawo shi daidai nan ɗin, sai sujjada akan shi.
Wajen iyakar tsayawar shi.
Eh, daidai iya inda shine ƙarshen abin da zai iya yi, tunda ba zai iya yin tam ba, wato har ya kai ƙasa, ya zama to goshin nasa ne je kan abin sujjada ɗin.
Na'am. Turba. Na'am.
To ya inhina'i gwargwadon haddin da zai iya, wanda za a ce yanzu ya yi sujjada, sannan sai ya ɗauko abin sujjada ɗin sai ya ɗora goshinsa a kai.
Na'am.
Wajaba alaihi an yarfa, wajibi ne akan shi ya ɗago ma yasjudu alaihi, abin da zai sujjada akan nashi, turba ce ko ma menene, ila haddin ya tamakkan min waje aljabhati alaihi, zuwa gwargwadon iyakar da zai iya ɗora goshinsa akai. Fa in lam yatamakkan min al-inhina bi zalika al-miqdar, idan wannan gwargwadon ma ba zai iya ba fa, ko hakan ma ba zai iya yi ba, ballantana ya ɗauko ya sa abin a goshinsa. Samati sai da ce to umi a bi ra'asihi lis-sujud, sai ya ima'i da kansa a matsayin sujjada. Wa ja'ala ima'ahu lahu, ya sanya ima'an shi na sujjada aksara min ima'ihi lirruku'i, ya fi ima'in shi na me? Na ruku'i. Misali yana zaune haka sai ya haka da kanshi, ya yi ruku'u kenan, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sai ya mikar. In ya tashi na yin sujada da kan sai haka. Kaga ima'in da ya karkata kan da ya fi ƙasa akan na me, ya zama to akwai fark tsakanin shi da na ruku'u.
Na'am. Na'am.
Shine wa ja'ala ima'ahu lahu aksara min ima'ihi lirruku.
أكثر من
Wala yalzamahu rafa'u ma yasihhu sujud alaihi ila aljabhati wa in kana aula. A lokacin da hukuncin shi kuma ima'i zai daka, wajibi ne shi ma sai ya ɗauko abin sujudan ya kai misali da ya haka da kan nashi, kuma sai ya ɗauko abin sujudan ya sa shi a nan, ya ce la, ba wajibi ba ne, duk da an so haka, ita ne mustahabi. In yi haka da kan nashi sannan ya ɗauko mai abin sujada ɗin ya sa a goshinsa. Kamar yadda muka ce inda in yana zai, to wanzu ɗaukowar wajibi ne ya sa abin sujada a goshinsa, a nan wajibi ne. Amma a halin ima'i ihtiya'i ne mustahabi, in yi so zai iya bari, iya ima'in ya wadatar. Wa in kana aula. Wa ma'al ajiz anhu, to idan hakan ma ba zai iya ba fa ima'i da ka, umi'a bi ainai, sai ima'i da idane shi lahu, yani gamdan lahu wa fatahan lirraf'i minhu, ya zamanto rufe su gamd shine mai sujadar, buɗe su kuma shine mai ɗagowa daga sujada, tunda ai sujada biyu ce zai, sai ya rufe idansa, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, sai ya buɗe, sai ya ƙara koma subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya zamanto rufe idan shine a mahallin sujada, buɗewa shine a mahallin ɗagowa.
Buɗewa ɗago.
In ya zamanto da ba zai ima'in da ka ba zai yi ba, kan ma ba to ba zai motsu ba. Ƙarshen larura, Allah ya tsare mu. Sai yi kurin da ido. To mu kwana ina ga sai mu tashi mas'ala ta 311. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل